على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 27 ne? 26 ga watan 2, shekara ta 2000, a boko nake magana, ga watan 2, shekara ta 2005, wanda ya yi daidai da 18 ga watan Almuharram, hijiran Annabi, wato barinsa daga garin Makka da aka kore shi akan Alkur'ani, ya koma Madina ga dangin uwa, in ji wani. Shekara yau 1000 wato da 426, da kuma waɗannan kwanaki na wannan wata. Allah Ubangiji ya mana jagora. To, wannan fili a gaskiya ba namu ba ne, an dai tilasta mu ɗan faɗi wani abu. Amma mutanen Dankama, kuna bin a Sheikh Muhammadu Usman ɗan Gungu bashi ɗaya guda uku. Na farko, an shirya zai zo bai zo ba. Na biyu, an shirya zai zo bai zo ba. Na uku, an shirya zai zo bai zo ba. Akan zai zo ya karanta Alƙur'ani, sai wasu suka ce, ba su san Allah ba. Da sun san Allah da ba za su yi murna ba.
Gaskiya.
To yau kuma ga a Sheikh Muhammadu Usman ɗan kuma ya zo a garin Dankama, gashi nan a bayan mu zai hawo in an jima. Yau kuma masu murnan can yau mi za su yi? A'a, Allah ya faɗi abin da za su yi, fal ya baha ku qalila.
فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يعملون.
Ya kasibuna.
جزاء بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce musu fal ya bahaku, su ci gaba da dariyan nan na rashin zuwan Malam Muhammadu Usman ɗan Gungu kalilan kada. Wal yabuku kasira, su yi kuka yawa don zuwansa, waɗanda suke ‘yan wuta. Wato, waɗanda kuma suke mutanen ƙwarai yau suna cikin murna da jin daɗi. To, Allah shi ne da ƙablu, Allah shi ne da ba'adu. Ni Allah ya ce akan wannan kalma, lillahi al'amru mana, faɗa musu.
لله الأمر من قبل ومن بعد.
Allah ya ce,
ويومئذ يفرح المؤمنون.
Lillahi al'amru min qablu. Shi gaba ɗaya ma sai kisiran da ka saba da shi. Can gabani da ya wuce na Allah ne, wa min ba'd, baya ma na Allah ne, akwai mai shi banda Allah? To ku shi yake yin yanda yake so. Wata ran ka samu yanda kake so, wata buƙata ka ta biya, in ma mai kyau in ma marar kyau. Wata ran ka samu yanda baka so, in ma abin nan mai kyau in ma marar kyau ne. To shin waɗanda suke murna Malam Muhammadu Usman bai zo ba, in ya zo me zai karanta musu? To murnan kar a karanta, bakin cikin kar a karanta Qur'ani ko murnan kar a karanta Qur'ani suke? To Allah ya faɗi wannan hali. Wa iza tutula alaihim ayatuna bayyinatin.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر.
Ba ma nan ba. Duna je kamana.
يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا.
قل أفأنبئكم
قل أفأنبئكم بشر من ذلك النار وعد الله الذين كفروا.
Abin da Na'am.
وبئس المصير.
To kaji, da ma dawowa kai kai farin ciki, wallahi da ka zauna da Allah lafiya. Kaga dai in kai bakin ciki ba zai tsaye da Qur'ani ba. In kai farin ciki ma dai Qur'ani ba tsayawa zai yi ba, saboda shi na Allah ne. Allah ya ce wa iza tutula alaihim ayatuna, ji mutane kwana-kwanan nan na yi su, amma in ana karanta musu ayatuna, ayoyin mu mu Allah. Jama'a, ne ayatul lahi? Alqur'ani. Allah ya ce to in ana karanta musu, da kai mai karatun, da kai da ka zo ji, da kai da ka zo kallo, leƙa fiskokin mutane, ta'arifu, kana ganin, ta'arifu, kana gane almunkara, ƙi, mummunan ƙi, amma fi wujuhil ladina kafaru, a cikin zukatan waɗanda suka kafirta kaɗai zaka ga wannan kiyayya. Ashe Allah ya gaya mana duk wanda bai murna da karatun Alqur'ani ba kafiri ne. Duk wanda ya farin ciki da karatun Alqur'ani mumini ne. Innamal mu'minuna idza zukira Allahu.
إنما المؤمنون إذا ذكر الله وحده وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Wajilat وعلى ربهم. Menene a gaba kaɗan? Allazina. To shi ginin barci haka. Allah ya ce innamal mu'minuna, wannan hasar ne kawai, yanke waɗanda suke muminai, allazina idza zukira Allah, sune wanda in an gargadar da su Allah, an ce fa Allah ya ce, Allah ya ce, wajilat qulubuhum, sai zukatansu su dinga tsoro, zukatansu su kama makirkita saboda maganar Allah nan. Kuma daɗi da ɗadawa, wa iza tuliyat alaihim ayatuhu, idan ana karanta musu ko an karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imana, ayoyin sai su ƙara musu imani, kuma ba su tsoron kowa sai Allah. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, don akan Allah su kaɗai suke dogaro. Wanda ke dogaro akan Allah ba abin da zai same shi. Ko da wani abu ya same shi, ya san ai qul lan yusibana illa ma
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا.
Huwa maulana.
هو مولانا.
Na'am.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Za su ce lan yusibana, mu har abada babu abin da yake samun mu na cutarwa, illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya rubuta mana, ba dai wani dan adam bai mana shi. Huwa maulana, don shi ke lura da al'amarin mu. Wa alallahi, bisa ga Allah kawai ake so, falyatawakkalul mu'minuna, mu'minai su ci gaba da dogaro mata. Ashe kaga in an zo karanta Alqur'ani a garinku, kai farin ciki, don shi albarka ce ta sauka a garinku. Bayan Allah ya gama da littattafan da suka wuce, Allah ya ce ma Annabi Muhammadu, wa hadha kitabun anzalnahu
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه لتنذر أم القرى ومن حولها.
musaddiqul ladhi bayna litunzira ummul qura. Ya isa nan. Yace bayan waɗancan littattafai sun wuce, to wannan littafi kuma ya Rasulullahi, wa hadha, wannan kitabun wani littafi ne, ko ba a kira sunansa ba ka san shi. Jama'a, wani ake nufi? Allah ya ce anzalnahu, muka saukar da shi, ilaika, zuwa gare ka, kuma littafin ba littafin banza bane, ba shegen littafi bane, a'a, mubarako, sai da aka cika shi da albarka cif cif, sannan muka baka shi Annabi Muhammad. Mun baka shi litunzira ummal qura, don ka gargaɗi uwar alƙariya, ita ce Makka, wa man haulaha, mutan Dankama. Na sake maimaita muku, wa man haulaha, hadda Dankama. Karo na biyu kenan, hadda Dankama. To kai ka zo kana Dankama, ka ce banda Dankama Allah, banda Dankama Allah, in dai muna da rai.
Allah, in dai muna da rai da sauran dukiyarmu banda Dankama. Ka manta da Allah ya yi ka. Ka manta yau in Allah ya ga da irin wannan tsiyar Ƙaruna ya yi. Masu imani suka ce, "In Ƙaruna, in Ƙaruna, inna Allah la yuhibbul farihina." In Ƙaruna, Ƙaruna ya ce ban san tsiyar banza. A cikin ku akwai wanda ya gwada min yanda ake neman kuɗi? Suka ce babu. Ya ce to mu ga mai hanawa. Ya shirya dawakinsa, Allah sai ya kawo wata fa bata bar shi ya gama zagayen ba wannan fa, sai Allah ce fa kasafna bihi.
فكسفنا به وبداره الأرض.
Ya isa. Allah ya ce ƙasa tsage, Ƙaruna ya shiga. Akwai mai hana ƙasa tsagewa? To kai ma mutumin Dankama mai hana karatun Alƙur'ani, kai hattara. Eh, eh. Ka daina taɓa Allah. Ka yadda Allah ne ya yi ka. Ka yadda Allah ne ya saukar da Alƙur'ani. In ka yadda Allah ne ya saukar da Alƙur'ani, to Alƙur'ani ya fi ƙarfin kai faɗa da shi.
Gaskiya.
Alƙur'ani ya fi ƙarfin kai faɗa da shi. Babu dai wanda in musulmi ne yana sallah ya ce ya yadda Alƙur'ani ba daga Allah yake ba. To idan Allah ne ya saukar da Ƙur'ani kuma gashi ka yarda, duk wani littafi da kake ganinsa mai daraja ne, sai ka zo kaɗa da Alƙur'ani, daidai yake ka ce Allah na ji kai kai sama kai ƙasa. To a yau a matsayinmu a Dankama mun naɗa sabon Allah. Shin kuna ga wannan abu daidai ne? To haka yake wanda ya ɗauko littafin wani Allah ya haɗa da na Allah. To saboda haka mutanen Dankama ku yi hattara. Ku san abin da ake masa murna, ku san abin da ake masa baƙin ciki. Idan ba haka ba, wallahi za ku yi dariya ƴar kaɗan, za ku yi kuka mai yawa. Rana tana zuwa. Kar ka ce fa wai sai an je lahira. A wannan ya daɗe a wajen Allah, ba sai an je lahira ba. Ba sai an je lahira ba. Wannan shine ƴar shimfiɗa da nake so na yi, kuma karatun ma da zan yi gajere ne, don filin ba nawa ba ne. Zan koma kuma in ɗora akan karatuna na Katsina na jiya daddare. Don dama darasin bai ƙare ba, wannan da Malam Yusuf ya ce shi ba soja ba, shi ba ice ba, in ya zo ya tsaya dole ka ba shi wuri. Shi ne Malam Tati. Sai ya zo ya tsaya min dole in ba shi wuri. To saboda haka yau kuma zan ɗora, yana ji babu yadda zai yi. Yawwa. To ka maimaita mana ayan nan ta jiya Alaramma. Wala taqtulu, a dokokin da Allah ya jero mana, wanda duk littafin duniya babu wanda yake da wannan dokoki sai wannan Alƙur'ani. Allah ya ce, wala taqtulu auladakum.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق.
Nahnu narzuquhum.
نحن نرزقهم وإياكم.
Inna
إن قتلهم كان خطأ كبيرا.
Allah ya ce daga cikin dokokin nan ga wani wanda kuma shi ne na huɗu, ya ce wala taqtulu, da ɗai kar ku kashe auladakum ƴaƴanku, khashiyata imlaƙin, don tsoron talauci. A'a, a yi kaza, a'a, a yi family planning, in ba haka ba a shekara 5 ƴaƴa za su yi yawa. In ka yi haka, ka yi faɗa da Allah. Tun da Allah ya yi duniya ya sa family planning naku da kuke yi. Mata za ka ga ta haihu da jinin hailanta ya, jinin bikinta ya ɗauke, mijinta ya dawo mata. Za ka ga wata matan sai ta shekara 2 kana saduwa da ita bata ɗauki wani cikin ba. Daga cikin Yahudawa, daga cikinsu, uban wa ya hana shiga ciki? Allah ne ya hana shiga cikin. Wacce kuma ya ga dama tana jegon za ta yi ciki, to ka lura da halittanta, daga jinin biki ya ɗauke, in wata ya dawo za a ga hailanta ya dawo mata kuma tana shayarwa. To wannan in kana saduwa da ita za ta sake wani ciki. Wata kuma ba ta hailar sai ta yaye. Waye tsarin wannan halitta? To kai ka yi su, To ka dai ka zubar da cikin matar. Ka ce in ba family planning za a yi ba, gaskiya yanzu nan da shekara kaza ƴaƴan nan za su min yawa. Kai nawa ubanku ya aife ku? Lokacin babu wannan abun. Har ka gane yanzu Allah ya gaza, bari kai ka yi. To daga cikin ƴaƴan da ka kashe, jiya an gaya maka akwai mai arzikin da kai tunda ka tashi dakon ice ne kake. Akwai ɗan da zai zo zai yi arziki, za ka jefar da jakin da shimfiɗansa da gatarinka gab. Ya ce, "Baba, ga sabon gida na." Ba yi haka ba? Duk mutanen ƙauyukan Katsina, ku je binni mana, babu wanda ƴaƴansu suka gina musu gidaje, suka ɗauko su suna dakon kara suka kai su garin. Suna binni ya kwanta wake a gabansu. A ce, "Baba, ya wajen su Alhaji ne?" Ya ce, "A lafiya kalau." Babu. To ya kashe ɗan. Kaga za ka mutu kana dakon icenka. Ba mai taimakon ka. Ka kashe shi. To Allah ya ce inna qatalahum, in kun duba irin wannan, lalle kashe ƴaƴanku da kuke ta kowace hanya, kana khiti'an kabira, ya zama kuskure ne, babban kuskure. Jama'a, ba kuskure a nan? Kuma gashi lahira a sadu da Allah. Allah ce ina muka yi da kai? Na ce abinci na ya ƙare. Kiyashin cikin ƙasa kai ke ba su, tsuntsu kai ke bashi. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha. Ka manta akwai tsuntsun da shi in ya je ya ci, ya ji ya cika cikinsa, gida zai dawo ya koma, sai gobe ya fita. Ka manta ina muka yi ya ƙare, har ka ce bari ka hana haihuwa kar. Shin babu kuskure a nan? To kun ji dokan Allah. Na biyar, Allah ya wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا.
Innahu kana.
إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Dokoki banda Qur'ani babu inda zaka same su. Allah ya ce wala taqrabu, kar ku yadda ku kusanci, ba ku yi ba, kar ku kusanci azzina, kar ku kusanci zina. Zina ba ta da kyau. Idan taro yayi taro aka samu babban malami ko kuma wani babban basarake ko babban mai kuɗi ana girmama shi, wanda ya san asalinsa sai a zo a ce ai ba shi da uba. Wallahi duk mai kallonsa sai ya sake kallonsa. Ai ba san ubansa ba. Wallahi, wallahi duk mai kallonsa sai ya sake kallonsa. Don me? Ya fito a wani yanayi. Ko da fa shi dan aljanna ne, don shi bai shafe shi ba. Kuma in ya bi Allah aljanna zai tafi. Amma wallahi duk wanda yake gudun sai ya sake mar kallo. Don me? Ta hanyar zina ya fito. Jama'a, zina tana da kyau? Allah shi yasa ce innahu kana fahishatan. Shi alfasha ne, fuhush ne, abin da ba a so ne. Kai wa sa'a sabila, hanya ta yi muni kuma a ce hanyar zina. Saboda haka zina Allah ya hana ta. Ya tanada abin da za a yi wa mai ita, ya yi shirya komi wanda ba zai sadu da wannan azaba ba duniya da lahira sai wanda ya tuba ma Allah. Wanda ya tuba ma Allah, Allah ya ce to na gode da tubanka, zinan na mai da shi kyawawan aiki. Akwai niman da ya wuce nan? To wa tubu ila Allah jami'an.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Dukkan mumune ku tuba zuwa ga Allah a bar zina. La'allakum tuflihun, tsammanin ko za ku samu babban rabo shine aljanna. Doka ta gaba sai Allah ya ce wala taqtulun nafsa.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق.
Wa man qutila
ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل.
Innahu kana mansura.
إنه كان منصورا.
Ga wata dokar, ka je ka leƙa littattafan waɗanda Allah ya halicce su, babu irin wannan dokoki. Babu. A jera masu ɗaya bayan ɗaya, wanda kuma in ka kiyaye su sai aljanna, wallahi sai littafin Allah. Ya ce wala taqtulun nafsa. Kar ka yadda ka kashe numfashin nan wacce Allah ya ce allati harrama Allah, wacce Allah ya haramta a kashe ta, illa bil haqqi, illa bi qatalin nafsi, Sai da kashe numfashi. Wacce ta kashe wata a kashe ta. Allah ya yarda. Shi ya yi ta, amma in ta kar wani da gangan a kashe ta, in ji Allah. Duk duniya babu ran da Allah ya yarda a kashe sai ran da ta kashe wata.
Gaskiya.
Amma in ka zo ka tsaya, umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu salata wa yutu zakata, menene ma ɗayan na kasa jera shi. Eh? Har aka kai gashi nan dai ba iyaka. Sai a tambaye ka, Allah shi gafarta malam, wannan Allah ne ya faɗa? Sai ya ce ikon Allah.
Na'am.
Allah ya kiyashe mu da zamani, kai dai ka ɓace baba. Ka dawo ka ji dokan Allah da ya shirya maka wanda kowa ya ce yana ne, sai ka ce a suratul Isra'i. Ba wani tsatsaya da ka ce a suratul Isra'i. Amma wancan da za a kama kame kame, to wannan rar Allah bai yadda a kashe ta ba sai in ta kashe wata. Duk wanda ya hau laifin zina, in ka jefe shi da dutse ya mutu, ka kashe ran da Allah bai yadda a kashe ta ba.
Gaskiya.
Ga abin da ya ce a mata, azzaniyatu wazzani.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
Ya isa nan ma, azzaniyatu, dukkan mazinaci, wazzaniyatu, da dukkan mazinaciya. Fassararsa kenan. Idan ka ce ba fassararsa ba, zo ka ba mu ma'anan alif da lam na azzaniyatu da wazzani wazzaniyatu.
Zaniyatu.
Azzaniyatu wazzani. Alif da lam, ka zo ka ba mu ma'ananta ga mu. Menene ma'ananta? Menene fa'idan ma'arifa? Ma'arifatu listigraqil jinsi. Ma'arifa a nan na shigar da nau'in kowane mazinaci. Ma'arifa a nan shigar da kowane nau'in mazinaciya. Sawa'un tana da miji, sawa'un yana da mata, in yayi irtikabin wannan laifi na zina, kowannensu a bulale shi bulala 100. Wanda ya ƙara 101 ya kafurta, zai gamu da Allah. Haka za ka masa. In ka ce za ka jefe shi, to sai Allah ya ce bayi fa iza uhsinna fa in
فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب.
Ya isa nan shi ma, bayi waɗanda aka ce idan ba ka da kuɗin da za ka auri ‘ya mai asali ta kirki, kai ka san dole ta yi tsada, ba ka da kuɗi, to kauce, kauce, ka tafi wa mimma malakat aimanukum, ka ce Malam Mudi, cikin bayin gidan kan nan ina son ka duba min ɗaya. Ya fi ma kwanciyar hankali, amma ya ce hankalinka da in dai baka da sisi karkace. Allah ke ma togaciya, in ka ki za ka zo kai hauka, za ka tuka jirgi cikin dare ko ba za ka kama kifi ba ba. To saboda haka sai ka tafi ka auro bayi a wajen masu bayi. In ka auro ta, kuka hayayyafa, ran nan sai ka ce to na sake ki. Daga Muhammadu Awwal da ta haifa na farko har zuwa na ƙarshe, sai ta kora su gaba ɗaya, sai su koma gidan mai gidanta. Ko ba za ka yi magana ba. Dama Allah ya ce liman khashiyal anata minkum. Auren baiwa maganin zina ne. Ba mai ce zina kai a duniyan nan, amma amfaninka kenan, ka kare kanka daga zina. To saboda haka sai Allah ya ce bayin fa iza uhsinna ko idan suka katangu ihsani a nan, yau da ba ta da miji, yanzu tana da miji, ta zama ihsaniya a nan. Fa in ataina bi fahishatin, in sun zo da alfasha shine zina, akan suna ihsani suna da maza, to fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al azabi. To suna da rabin ma alal muhsanati, Muhsana a nan ma alal ahrari, suna da rabin abin da za a yi wa ‘ya'ya na azaba. In an yi wa ‘ya 100, baiwa kenan za a mata nawa? 50. Shine hukuncin Allah. In ba haka ba, in ka gwada a sikeli, hukuncin ka zai karye. Domin in ka ce bari ka jefe ɗa mai aure, an ji ya tafi lahira. To ga bawa mai aure ya yi zina, Allah don sai da Allah ya ce fa'iza usinna, sai sun katangu sun yi aure, to in sun zo a musu rabin na ƴaƴa. To ya zaka da bawa mai auren nan? Zaka iya nemo rabin kisa? In dai ka kashe shi, ka masa irin na ɗa kenan, ka saba wa Allah. In ka jefe shi shi da dutse ya mutu, to ka saba wa Allah. Allah ya ce a musu rabin na ƴaƴa, kai ka kashe kamar yadda aka kashe ɗa. To yanzu ina zaka nemo rabin kisa? Ba ka da shi. Saboda haka ka yi wa wa'yancan 100, ka yi wa wa'yannan 50, shine hukuncin Allah.
Gaskiya.
Amma ba ka kashe ba, Allah bai ce a kashe ta ba. Saboda haka duk wanda ya kashe wani, to sai a kashe ta. To sai Allah ya ce wa man qutila mazluman, wanda duk aka kashe shi hal ɗinsa yana mazaluman, yana wanda aka zalunce shi. To ba wai za ka zo ka ce, Malam Abubakar, eh, an kashe mana wani, bindigar ka tana nan, kori da bakanka yana nan, ina gatarinmu? A ba haka ake yi ba.
Gaskiya.
Faqad ja'alna li walihi sultana, mun sanya ma waliyin mamacin nan iko na arama kisan nan, amma ga kasheji a kansa, fala yusrif fil qatl, kar ka ɗebi kattin ƙauye a je a yi wa wancan kisan gilla, ba a haka. Sai hukuma ta sa hannu, ta je a kira shi a kashe shi yadda hukuma take kashe kowa, a tabbatar da an kashe shi. Ka ji dokan Allah. Don Allah, in ba a littafin Allah ba, ina za ka samu wannan dokar? To sai Allah ya ce wala taqrabu malal yatimi.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي أحسن حتى يبلغ أشده.
وأوفوا.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
To ga doka kuma ta bakwai a cikin wannan sura. Allah ya ce wala taqrabu, dan uwan wala taqrabu zina, saboda bala'in da ke cikin su. Wala taqrabu malal yatimi, kar ku yi kusa, ku kusanci, ba ci ba fa ake magana, ku kusanci dukiyar maraya in dai ba hanya mafi kyau ba, in dai ba hanya mafi kyau ba. Hanya mafi kyau, baka da kuɗi kai kasuwanci, masana kasuwa a ware riba a ce ya cancanta ka ɗauki kaza a ciki. Wannan shine hanya mafi kyau. In ba ta wannan hanyar ba, kada ku kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsan, sai ta hanya mafi kyau. To yau fa, ku je ku yi lissafi a gani, ku je ku yi lissafi a gani, ku je ku yi lissafi a gani. Ga dai canji, tumakin da aka bar masa kafin yaro ya girma an canza, awaki haka, haka shanu, haka dukiya, haka gidaje. Ku yi lissafi ku ga wannan bayani na dukiyar marayu yaya ake yi yau. Da cin dukiyar maraya da malamai su ɓoye gaskiya, wannan abu guda biyu ne kawai. Duk sauran laifuka na kaiwa wuta, amma waɗannan biyu su kaɗai Allah ya tsame, ya ce tun daga nan duniya wuta suke ci. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Can fa. Allah ya ce lalle waɗanda suke cin dukiyar maraya, cin nan zulman, ta hanyar zalunci. Innama ya'kuluna, haƙiƙa abin da suke ci a cikin cikkunansu, Allah ya ce nara, wuta ne. A lahira kuma wasa yaslawna sa'ira, da sannu za su shiga wutar sa'ira mai tsananin kuna. Kun ji ɗaya kenan. Na biyu ya ce innal ladzina yaktumuna ma anzala Allahu
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب
Na'am.
خلاق لهم في الآخرة.
Ulaika ma yakuluna fi butunihim.
أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار.
Su aka ƙara.
ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم.
Kwarai kuwa.
ولهم عذاب أليم.
To ku tsaya ku ji na biyun kenan. Innal ladzina, lalle waɗanda, yaktumuna, suke ɓoye, ma anzalallahu, ku ji, abinda Allah ya saukar da shi. Jama'a, shi ne ni sai ce minal kitabi, na littafin nan da kuka sani, alqur'ani. Don Allah ku ji. Kuma suka zo wa yashtaruna bihi samanan qalila, suna canzar da littafin Allah, alqur'ani kenan, don abin duniya ɗan ƙanƙani. To yanzu Malam Mudi, in muka fito muka ce Qur'ani kawai a garin nan, wa zai ba mu zakka? Zaka ci wuta ai. In baka ci zakka ba, ka ci wuta. Wannan zakkar Allah yake faɗa akan ka faɗi Qur'ani a hana ka, gara ka ɓoye Qur'ani a baka ita. To ita ce wutar da Allah yake faɗa. Kaji abinda Allah ya saukar da shi suke ɓoyewa, kuma suna canzar da shi don abin duniya ƙanƙani, wato su ƙi faɗansa don kar su rasa abin da suke samu. To abin da suke samu nan shine Allah yake nufinsa da wuta a nan duniya. Kuma su ƙarin su ma a lahira Allah baya magana da su. A duk wanda Allah ya ce ba zai magana da shi ba lahira, ya gama yawo. Kuma rashin magana da shin fa ba wai yana jin kunyansa bane. A'a, saboda ya ƙi shi kawai. Ka san akwai rashin magana na kunya, kamar mata da ɗanta namiji. In dai na fari ba ta masa magana ma wata. Mu dai a wajen mu Fulani galibi haka ne. Inda za ta aje yana kuka, ba ta kula shi inda cikin taro ne, sai dai wani ya ɗauke shi. Amma in ka bi ta cikin ɗaki, za ka ta cire nono ta bashi yana sha. Ka ga ba don ƙi take masa ba. To shi na Allah ƙyale su da zai yi na ƙi ne, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. To da Allah, malamin da suka ɓoye Alƙur'ani su nawa ne a Najeriya? Su nawa ne? To malaman da suka kafurta masu bayyana Qur'ani kuma su nawa ne? To ku dubi bala'in da ke gabansu. Shi bayan ya ɓoyen bai tsaya ba, sai ya kafurta wanda ya riƙe shi, wato ya yi wa Allah bita da kulli. To kaga bala'in yana da yawa wannan. To mutum biyu kenan. Sai Allah ya ce wa aufu bil ahdi, an karanta ta yi. Bayan nan kuma kun ji wata dokar, ku cika alkawari. Idan kai alkawari ka saba shi, to da yake shi Allah in ya ce karkaci mushi haramun ne, ya ce to in za ka mutu yunwa ta kama ka baka da abinci, zo ka ci mushin nan. Wato alkawarin da ka saba nan sai aka samu babu dalili, haka kawai don garari ka saba shi, to baka bin Qur'ani, baka bin Qur'ani. A'a, baka to da baki, ai da baki kenan ake kiran bin Qur'anin ka. Sai ka cika alkawari ya zama ka bi alqur'ani. Wayannan dokoki da Allah ya tsara bai son ka bar masa ko ɗaya. Yace domin innal ahada, lalle alkawarin nan da kuka kulla, kana mas'ulan, ya kasance abun tambaya. Kuma tambayan ba gidanka ba za a zo wanda kuka yi alkawari da shi ya ce, ah, wani ya ka saba, ba irin wannan tambayar ba. Sai an tada kiyama, Allah ce ku tsaye da shi. Rannan ya kai alkawari da wancan ka saba, ba wai mai abun ne zai zo kamar da zai sallama, salamu alaikum, wani ya kamin haka, ba irin wannan tambayar ba. Mun yi alkawari ka saba, ba irin wannan, sai an tada kiyama. Innal ahada kana mas'ula.
الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم.
Zalika khairun.
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah ya ce kuma bayan wa'yancan dokoki, wa auful kaila, Ku cika awu na mudu, ku cika awu na kwano. Kai ma'auni, ku cika awu na kwano. In ka auna ka cika, banda tsome, ba sa babbar yatsa a cikin kwanon ka riƙe. Gurbin da za ta zauna nan bala'i ka ɗiba. Bala'i mummuna akan wannan ne kai da aljanna har abada. Saboda su ne Allah ya ce musu wailul lil mutaffifina.
ويل للمطففين.
Su ne.
الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
Wa idza qalu.
وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Bar su a nan tukun. Su ne Allah ya ce wailun, wata irin katuwar azaba ce. Ita ce Allah ke cewa ta tabbata lil mudaffifina, ga masu tauyewa. Sai Allah ce bari muku fasaran masu tauyewa da nake nufi. Allazina su ne wanda idza ktalu ala nasi, in za su auna a wajen mutane awu na mudu, yastawfun, sai sun tare hannu bibbiyu. Kaji ba kauye yana ce a gida mudu 5, haba mudun ku na kauye na abin da dan abun hakan nan. Za ka yi bayani a gaban Allah. Ba dai ka kashe masa mudu ba, ya zo da biyar sun koma uku da rabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayi magana ka ce mudun ka na ƙauyen nan. Wallahi za ka yi bayani a gaban Allah. Banda shiga aljannan Allah da wannan. Aljanna ba haka take ba. Sai sun cika, sai sun yi kare. Haka yake Malam Muhammad. Bakin ma'auni kenan ji Malam Muhammad. Sai ya zo ya juye ba hau ba ƙauye ya ce to shikenan ba ni abin da ya samu. Kana kallo ka ɗauka ka bashi ya tafi. Kai akwai bala'i. In ya ce an kalu awazanu yukusukum.
وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
To yanzu dai sun sassaya a hannun 'yan ƙauye sun tara. To kai kuma je ka saye wajen su ka gani. Ka san yadda zai fara yi? Mudun da zai auna nan, zai auna maka da ya auno a wajen 'yan ƙauye, wannan an ɓoye shi kuma sai kaka abadi. Wanda zai ɗauko wani daban ne. Kana magana shi, ga rubutun gwamnati, ga lamba, ai duba lamba mana. Za ka ga lamba. Billahi allazi ba za ka shiga aljannan Allah ba. Ka shiga aljannan Allah da haka, ai ina. Allah baya haka. Sai ka ce to auna mini. Abinda zai fara rikewa, in ya zo rikewa sai ya tsoma wannan yakan gaba ɗayanta a ciki. Gaba ɗaya sai ya tsoma wai ya riƙe kwano. Da haka zai kuma in ya kuma sai ya karkace. Yana zu sai ya je zuba maka. Kai kuma yara na jira za ka kai musu, an cuce ka a ciki. Ba ma kai kaɗai ka cuta ba, har da iyalanka da gida. Shin ba bala'i a nan? Jifa sun awo da wancan hali, sun aunar wa mutane da wancan hali, masu awon kwano. Ya ce mi?
ألا يظن
Ba mu tsaye, bara mu ƙarisa sauran ba, ai awon kwano muka tsaya. To, wazanuhum kuma shine na sukeli. An koma awon sukeli, auna fegi, auna yadi. Malam, da Allah ka min awon gaskiya, ba kawai ya zo kenan. Mun taɓa saya mun je an ce babu yadi biyu. To ni duba da kyau irin su ne, zo ka duba, auna har ƙasa sai ya yi haka. Duba ka gani. Wai shi awon sai ya taɓa ƙasa tukunna. Kuma ya riƙe yancin ya naɗe, in ya zo tasowa sai ya saki yadin sai ya zuke ya bar abun. Ka ɗauko almakashi sai ya keta sai ya ɗauka tafi. To Allah ina zaka je? Da haka zaka shiga aljanna? Da ka ji kiran sallah ka saki yadin ka tafi masallaci, munafiki. Wallahi ba a shiga aljanna da haka. In banda Qur'ani ina zaka samu wannan dokoki? Kaji awon wazanuhum kenan.
In ya zo awon fegi ya rage. Kai gashi nan dai. Kaga an auna fegi aune ne, sai kaga wani mai bakin gora ya fito, shi bai cika fegi ba, ya ragu daga na mutane. Sai ya maza je local government kuma masa abun. To ina zaka je da shi? Daga masu awun kwano zuwa masu awun yadi zuwa masu awun sikeli, ku gyara, ba a zuwa aljanna da haka, aljannan Allah. Kun ji abin da Allah ya ce? To irin waɗannan mutane sai Allah ya tambaye su.
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم.
Liyawmin azim. Yawma yaqumu an-nasu.
يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Allah ya ce to ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna, waɗannan ba sa tsammanin su za a tada su ne in sun mutu. Masu irin wannan au li yawmin azim, za a tada su ga wani ne babba wanda ba taɓa irinsa ba a duniya. Yawma yinin da yaqumun nasu, dukkan mutane da mai kyakkyawan au da mai mummunan au za su tsaya da rabbil alamin, ga ubangijin dukkan halitta, suna jiran hisabi. Allah ke ce irin wa'annan ma'aunan ba su san haka za ta auku ba yasa suke haka. Shin ba su ci bala'i ba? Kun ji dokan Qur'ani. Yanzu mai karanta ma wannan dokoki shine kafiri. Ya sake cewa na 10, wala taqfu ma laysa laka.
ولا تقف ما ليس لك به علم. إن السمع والبصر والفؤاد أولئك كان عنه أولئك كان عنه مسؤولا.
Mas'ula je kamana. Ai ka dage Allah mu ƙarasa saura kaɗan. Allah ya ce to ga ɗan faɗa wuta. Shi ubansa ya sa su karatu gudu yayi, bai yi ba, kuma ya girma da haka, ya girma da haka, ba shi da tasa magana nasa na ilmi sai abin da malaminsa ya faɗa. Malaminsa kuma ɓacecce ne, ba littafin Allah yake kai ba. To fa shine zai kafurta ka kan addini. Bai san wancan ba balle na Allah. Mu da Malam Mudi ya ce mana ƙarya suke yi, ai muna ji za su ci ubansu. Duk yaron kirki ya biyo mu tara duwatsu. Shi bai san wancan ba, bai san wannan ba. Malam Mudi ne ya ce masa ƙarya suke. Don Allah wannan ya tsaya kan abin da ya sani. To ku tafi ku je ku koyi addini kawai. Allah na ce maka in dai ba za ka yi sani ba, ka bar addini. Lalle ka tashi kai sani. Kuma a sani Allah da kansa ya ce yana fifita wasu akan wasu. To kai ka tashi ka nemi rabonka ko da kanan din ne. Ka san Allah ya saukar da wannan littafi, ka san na Ubangijinka ne, ka bi dokarsa. Da ba kai ka haddace ba, ka je ka yi ƙoƙari ka iya karanta shi. In kana sallah ko na kasan nan ne a je ka kana buɗe karatu mai kyau. Amma ka ce wala lamin, saboda Allah wa zai karɓi sallanka? Wannan banza ne kake. Ah, gaskiya kana yin abin da baka san shi ba ne. Allah bai yadda ka masa abin da baka sani. Ka je ka nemi sanin abin da zaka yi, ka iya karatun Fatiha, ka iya surori, ka iya yadda zaka yi. Kuma idan ka ji tsoron Allah ka zama malami. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi masu tsoron Allah su ne malamai, su san littafi na su yi aiki da shi. Yace inna sam'a, domin jin da kake yi da kunnen da Malam Mudi ya ce ma ƙarya suke yi. Wal basara, da ido da kake kallo, wal fu'ada, da zuciya da take tunani, take baka cewa motar nan ta ƙwace, sai ka tsallake hanya. Zuciyar take baka wannan tunani. Mahaukaci sai ya haka kan hanya, bibi bibi, shi bai ma san kana hon ba. Dubi ga wani nan, shi bai san ma ana masa hon ba. Kai ko kawai haka za ta yi ba don na tsallake ba, zuciyanka ne ta baka tunanin ka gudu. To irin wannan Allah da ya maka, Allah ce duk sai sun kasance dukkan su abun tambaya ne ran kiyama. Ya kai da kunnenka, ya kai da idon da na maka, ya kai da bakin da na maka, ya kai da zuciyar tunaninka.
Don akwai wasu da suka riga ka, ma aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatun min shay'in idh yajhaduna bi ayati llahi. Duk wanda yake jayayya da ayoyin Allah, kunnensa da hancinsa da bakinsa da idonsa da zuciyarsa da tunani, Allah ya ce ba su maganta masa komi ba. Iz kanu yajhaduna bi ayati llahi. To ashe ƴan uwa sai mu tashi mu tsaya. Ta 11 sai Allah ya ce wala tamshi fil ardi.
ولا تمش في الأرض مرحا. إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
Kullu zalika.
كل ذلك كان سيئة عند ربك مكروها.
kana sayyi'atan Yan tsaye kuma su ce kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Allah ya ce ga doka kuma ta 11. A nan tsarin ita ce ta ƙarshe. Ya ce kuma wala tamshi fil ardi, kar ka yi tafiya a bayan ƙasa marahan kana mai alfahari. Ka tafi kana alfahari kar ka yi. Allah bai son mai alfahari. Inna Allah la yuhibbul farihina. Mai alfahari ko yana sallah ko yana zakka ko yana aikin haji, Allah baya son sa. Wannan kalman ai ta faru daga mayaƙan annabi wanda suke ga su ga annabi, annabi da makami, su da makami. Da suka yi alfahari, me ya faru da su? Wa daqat alaihimul ardu bima rahubat summa wallaytum mudbirina. Sai ga arna suna ihu, mun kore su, mun kore su. Annabi na ciki. Yana ce gani nan, ina, ina, gani a nan, ga ƴan uwanku wanda ba ina. Yace kun manta kuka min alfahari da yawan ku, aka ya kafirai suka yaga ku, ba sa sallah wayannan. To inna la yuhibbul farihina. Ko kana sallah sai Allah ya kunyata ka in kana alfahari. To kada ka tafi a bayan ƙasa kana mai alfahari, ko don dukiya, ko don ilimi, ko don wata sarauta da Allah ya baka. In baka bari ba, kafin ka mutu sai ka zo bakin titi kana ce a taimaka fi sabilillahi. Allah ne mai sa ya kai baya son alfahari. Ko ya wasan yara wannan, in ɗaya yana yin alfahari sai kaga abin da zai auku. Irin kokuwan wasan nan da ake yi, in dai kai alfahari ɗayan nan sai ya duma ka da ƙasa. Ko a wasan yara Allah bai son alfahari. Kaga da ba son komi ba. To bai so. Kuma daɗin daɗawa ma, innaka lan takhriqal arda. Kaga dai keke in ya wuce ana gane kafansa, a ce nan me ya bi? Mota ana gane kafanta, in ta bi a ce me ya bi? Tinkiya wannan in ta wuce ana gane cewa waye ya bi? Saniya in ta bi ana gane cewa me ya bi nan? Kai ɗan adam in ka bi ba a cewa ne ya bi. Kafafuwan sun haɗe da na ƴan uwanka. Amma a zo a ware a kama sunanka a ce wannan kafa duk inda ka ganta ta wane ce, babu. Don me? Ba ka iya keta ƙasa don tafiya. A ce duk garin ku kai kaɗai ne wanda in ka tafi torokto ma bata kai tona ƙasan ka ba. Za a samu? To kai ne alfaharinka. Walan tablugal jibala tula, sadda kake daga kai akan kafi kowa, sai kaga dutsen Abuja nan dai yana sama da kai. In ka je Kwatarkwashi, in ka daga sai ga dutsen Kwatarkwashi sama da kai, ba ka iya kai su wajen tsawo. To ina alfaharinka? Kullu zalika a kira'an malam na farko, dukkan wayannan da muka lissafa in ji Allah daga wa qada rabbuka har zuwa nan, kana sayyi'atan inda rabbika makruha. Kana ya kasance sayyi'atan mummuna ne shi, an share maka ismu kana, makaruha abun ƙi. A waccan kuma kullu zalika, dukkan wannan hukunce hukunce da aka lissafa, kana sayyi'uhu, muninsa ya kasance inda rabbika, a wajen Ubangijinka, makaruhan, makaruhi ne. Ga kuma can wani tsoho ya ce ko kai makaruhi ba komi. To, matsayin muninsa inda rabbika, A wajen Ubangijinka makaruhan, makaruhi ne. Ga can kuma wani ya ce ko a cikin sallah ka iya yin makaruhi kuma a karɓi sallar dole. Littafin addini ne fa wannan wai a wajen su. Kai yanzu ma a addinin mu a ce a sallah in kai sata sallan tana nan. Kana iya yin sallah, kana cikin sallah in kai sata ka ɗauki kuɗin wani ka sa aljihu kana cikin sallah. Ba malam, wallahi ƙarya ne. Yanzu da Allah zai ba da irin wannan doka? Allah ya ba da irin wannan doka? To ma yaya tanha anil fahsha, yaya kana sallar da take hana alfasha kuma ka saci kuɗin wani, kuma duk da haka aka ce duk tsiya kuma sai aka fi sallar. Haba malam, shin wannan dokoki Allah zai irin wannan dokar makafuwa? Yanzu a cikin wannan dokoki na Allah akwai irin wannan? Allah ta a cikin sallah ta ka iya yin sata, kai sata ko ka fi sallah. Kai da ake ma sata ka ɗauko gora ka kashe mutum. Amma ka ce in ana sallah Allah sallah ai ya sata a ciki ba komi. To ashe ku gane bambancin dokokin Allah da dokokin wani Allah. Saboda haka za mu dakata a nan. Wannan fili dama ba nawa ba ne, malam ne ya bani in ƙarasa karatu na jiya. Saboda haka Allah ya taimake mu, kuma Allah Ubangiji ka samu gama lafiya. Waɗanda ba su gane Alƙur'ani ba, Allah in dai a ilimin ka ka san masu ganewa ne, Allah ya ganar da su mu tafi tare. Allah a cikin ilimin ka in ka san ma ba su ganewa ba ne, ka ba su tsoro da mu komi kaɗan ɗinmu. Ka firgita su da mu Allah komi kaɗan ɗinmu, kuma ka gigita su, kuma ka tsare mu daga sharrinsu, yadda ka tsare Annabi Muhammadu da sharrin maƙiya Alƙur'ani. Ya ce ka tafi kai wa'azi Muhammadu, inna kafainakal mustahzi'ina. Mu Allah mun isar maka daga masu maka izgili. Mu ma Allah ka isar mana daga masu izgili. Yanda ka tsare Annabi Muhammadu, Allah ka tsare mu mu gama lafiya. Allah kada ka tabar da aikin mu duniya da lahira, da mu da iyalanmu da zuriyarmu, Allah kada ka tabar da aikin mu. Allah yanda kai mana alkawari wanda duk yayi imani zuriyarsa suka bi su zaka haɗa su a aljanna, Allah ka tara mu aljanna da mu da zuriyarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.